Waɗannan 'yan gudun hijira na zaune ne a wannan makarantar firamare, wasu kuma na gararan ba cikin gari, inda suke ci gaba da bayyana damuwar abin da ya rabo su da garuruwansu.
Abin da ya koro mu wannan bala'i da bala'i da ta 'yan ta'adda, kuma halin haka ga yunwa, ga yunwa ya ishe mu, ya ishe mu, ba guri, ba gurin da za mu zauna.
'Yan gudun hijirar sun ce babu abin da suke buƙata illa su koma garuruwansu domin su ci gaba da gudanar da rayuwa.
Mu zama lahiya muke so a yi mana komi da komi, mu zauna ɗakuna mu, mu rungumi iyalinmu, mu kau da amfaninmu cikin kwanciyar hankali.
Bayan sulhu da 'yan bindiga a wannan karamar hukuma ta Kankara, al'ummar sun yi tsammanin cewar sun yi bankwana da matsalar.
Wallahi mun shiga halin da haula wanda ba mu taɓa shiga ciki ba. An kore mu, an hana mu abinci mu, abin da za mu muka noma za mu ci an hana. An hana ma mu gyara mu kawo gida. To ina za mu saka mu? Yanzu yau ɗin nan, yanzu jiya da na wuni ban ci abinci ba, yau ɗin nan ma sai da nake ƙarfe 12 ban ci abinci ba.
Mahukuntan wannan karamar hukuma ta Kankara sun tabbatar da cewar adadin 'yan gudun hijirar ya kusa 10,000 bayan tarwatsa garuruwa sama da 40. To kowace hubbasa suke domin samar masu mafita?
Eh to ai ka san wanda ya baro garin shi, ya baro gidan shi, dole ne ya kore koren abinci. To amma cikin hukuncin Ubangiji, chairman da jin wannan ainihin wannan da ganin wannan abu, chairman ya ɗauki mataki, aka ya kawo 2 million ya ba da ce a raba masu domin ya samu dan abin da za su dan wahala shan ruwa a zuwa wani lokaci. To yau kuma da sahe ya ba directives na a gina masu borehole da masashe, da kuma a je a so masu katihu da shinkafa da kayan abinci dai.
Masu sharhi kan al'amuran tsaro sun sha nana da cewar ba a yin sulhu ba tare da mai shiga tsakani ba, kuma rahotanni sun nuna yawanci ƙananan hukumomin da aka yi sulhu na a jihar Katsina an yi su ne ba tare da mai shiga tsakani ba. A ɓangare guda kuma, masana tsaron sun sha nana da cewar ba a yin sulhu da ɗan bindiga kuma a bar bindiga a hannun shi. In zai an sulhun nan, ya kamata ya kawo makaman shi sannan a zauna a yi sulhu da shi.